Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda yake cikin jihar Kano da wajen jihar Kano da kuma duniya baki ɗaya ma ya san gwamnatin Abba Kabiru Yusuf alƙawarrukan da ta ɗauka tana nan ta fara cika su ta kowane fanni, musamman fannin ilimi, lafiya, matasa, duk kowane fanni da gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta ɗau alƙawari na alƙawarin kamfen. To yanzu duk wannan alƙawarruka gwamnati tuntuni ta yi nisa ma wajen cika su.
Kamar wa'anne daga ciki kenan?
Yanzu idan ka kalli misali, in ka kalli fannin lafiya, gwamnati dama ta yi alƙawarin za ta ba da haihuwa kyauta. To alhamdulillahi rabbil alamin, yanzu ga wannan tsarin tuntuni ma ya yi nisa ana yin sa. Idan ka kalli fannin ilimi, magana irin ta ciyar da yara ɗalibai da sauran abubuwa wanda ya shafi scholarship da sauransu, za ka ga gwamnati ma tuntuni ta yi nisa a wannan aiki. Yanzu ka kalli kamar scholarship da gwamnati take yi, ta ce za ta tura yara ƙasashen waje, kimanin yara mutum 1,001, yanzu da an tantance su, kuma cikin ikon Allah wasunsu ma sun fara karɓar admission ɗinsu, za su bar Najeriya domin su je su yi digiri na biyu. Idan ka kalla sannan kuma akwai maganar biya wa yara kuɗin makaranta NECO, an biya wa yara kimanin mutum 55,000 kuɗin NECO domin su je su zana jaraba NECO su ci gaba da karatu. To sannan kuma za ka ƙara gani a cikin satin nan gwamnati ta yi wani gagarumin abu wanda ta zo ta rage kashi 50 daga cikin kashi 100 na kuɗin makarantar yara, wanda idan ka ɗauka ta haɗa da gwamnatin baya wadda ta shuɗe shekara 8 da wannan gwamnatin, za ka ga gwamnatin baya ko da ragi na naira 1 ba ta yi a kuɗin makaranta ba, wannan kuma ta zo ta cire kashi 50 a cikin kashi 100.
Kun ce za ku yi ilimi kyauta, amma kuma yanzu kun ce wai kaso 50 cikin 100, wanda ake ganin kamar ba haka ko alƙawaranta kuka yi wa mutanen Kano alƙawari.
To alhamdulillahi rabbil alamin, in ka kalli fannin ilimi kyauta, ka kalli wasu ɓarukan, za ka ga a yanzu haka ilimi kyautan ma ake yin sa. Don musamman ma in ka kalli harka ta scholarship, fitar da yaran nan da ake a kashe musu kuɗi maƙudan kuɗi, wannan shi ma kansa ilimi kyauta ne.
An ce ba kowa da kowa aka ware za a yi wannan ba.
Wannan ka kalla ai an zo abin layi layi, daki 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 ake bi. Daga matakin daraja ta ɗaya zuwa matakin daraja ta ƙarshe, ai a hankali a hankali ake bin wannan tsari.
Wasu ɗaiɗaiku ba aka ce kun ware.
Idan ka kalla yanzu ko biya kuɗin yara kuɗin makaranta da aka biya musu, wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren alƙawarin da muka yi na ba da ilimi kyauta. Sannan kuma idan ka kalla maganar da kai ilimi kyauta da kake magana, kamar maganar nan da aka yi na rage kashi 50 a cikin kashi 100, idan ka kalla lokacin da ana kamfen, lokacin kamfen cewa aka yi za a duba a gani idan da yiwuwa za a ba su wannan ilimin kyauta. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, yanzu ta kowane ɓangare na musamman a fannin ilimin in ka kalle shi za ga ana ba da shi kyauta. Kuma a yanzu haka musamman wannan kuɗin makaranta da aka ce an rage kashi 50 zuwa an rage kashi 50 a cikin 100, bi iznillahi rabbil alamin yanzu aka fara gwamnati, sannan a hankali za a gangara ma inda za a je za a janye kuɗin makarantar ba wanda zai biya ko sisinsa da yardar Allah.
Wasu kuma suna hasashen cewa dama an ce ba dawwamamme ba ne ba, misali kashi 50 cikin 100, kamar nan gaba za a dawo da biya kaso 100 kenan.
A wannan adawa ce ta mahassada ga wannan gwamnati, amma gwamnati ma fatan da take yi cewa cikin izinin Allah za a zo za a yi ilimin ma a janye kashi 50 ɗin ya zamanto kyautar gaba ɗaya. Saboda ma dalilin da yasa aka yi wannan ma saboda an samu wani yanayi a jihar Kano, jihar Kano an babu kuɗi a cikin treasury ɗinta, sannan kuma ga bashi da ake binta. Wannan ma saboda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da burin ya ga ya cika alƙawarrukansa ya kyautata 'ya'yan talakawa, shi yasa mu aka ɗabbaka wannan tsari.
Kana batun rashin kuɗi, ga kuɗi da gwamnatin tarayya ta bayar na a rage wa talakawa raɗaɗi, wanda ake ganin cewa kamar kun mai da hankali wajen yin auren zawarawa, wanda ba shi ne fi muhimmanci.
Idan ka kalli gwamnati abubuwan gwamnati yana da faɗi. Ko nawa ka sa a harkar gwamnati, musamman saboda gwamnati tana da ɓangarori da yawa, za ga kuɗin shigewa suke su tafi.
Su shige su tafi ina?
Su shige su tafi wajen hidimta talakawa mana.
A ƙarshe wane saƙo kake da shi?
To a ƙarshe ina ƙara ba wa al'umma shawara cewa da su ci gaba da taya gwamnatin babanmu gwamnan talakawa His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da fatan alkhairi da addu'o'i bisa wannan ayyuka na ci gaba da ya ɗauko wa jihar Kano domin ya maida jihar Kano ta zama jiha a bar kwatance a faɗin duniya.